To fa ana wata sai ga wata, yanzu-yanzu wani sabon rikici ya ɓarke a jihar Katsina tsakanin 'yan bindiga da kuma 'yan sanda da kuma 'yan banga. Wannan rikici ya ɓarke inda aka ce aƙalla dai yanzu an kashe sama da mutum 30 tsakanin jami'an tsaro da kuma su wa'innan 'yan bindiga. Ita dai jihar Katsina tana daga cikin jihohin Najeriya, musamman arewaci, waɗanda 'yan bindiga suke yawan kai musu hare-hare. Kuma ko kwanan nan irin wannan abun shi ma ya faru a jihar Kaduna, inda wannan 'yan ta'adda suka yi ɓarna sosai a yankin Birnin Gwari, inda a yanzu haka ma an kafa dokar ta ɓaci a wannan yankuna da dama. A wani labarin kuma za ku ji Baban Chinedu ya taro muƙabala da shi da Kiristoci. Shi dai Baban Chinedu kowa san wani shahararren jarumin fim ne wanda ake ganin shi a wasan Hausa, sannan kuma fitaccen mawaƙi ne wanda yake yin waƙa da fitaccen mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara. To amma kuma wannan karan lalle ya ba mutane mamaki, inda a gan shi ya tara manya-manyan littattafai inda yake bayanin Annabi Isa tare da mahaifiyarsa Nana Maryamu, inda yake jawo ayoyin Ƙur'ani, inda yake cewa Annabi Isa ya ce: "Qala inni Abdullahi atani alkitaba wa ja'alani nabiyya wa ja'alani mubaraka naina makun." Lalle Baban Chinedu an ji yana jawo irin wa'annan ayoyi na Qur'ani inda yake ma Kiristoci bayani kala daban-daban, duk da dai wasu Kiristoci da dama shi ma sun fito sun maida mushi martani. A wani labarin kuma za ku ji da Dr. Usaini, babban malamin nan na jihar Kano, inda ya fito ya kira ga Aminu J Town lalle ya fito ya janye kalamansa akan wasu kalamai da ya fito ya faɗa mara daɗi. Shi dai Aminu J Town, idan ba ku manta ba, kwanan nan dai ya fito ya maida wani zazzafan raddi, inda ya maida ma Dr. Idris Dutsen Tanshi akan wasu kalamai da suka zo suna faɗa akan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, inda tsohuwar wata waƙa da fadar bege yayi, inda ya fito ce lalle takalmin Annabi ya fi kowa. To amma kuma su wannan ɓangaren Izala lalle suna musu da cewar takalmin Annabi ya fi kowa, inda shi Aminu J Town ya zo ya maida hannu agogo baya, inda ya ce ai ba maganar takalmin Annabi ake yi ba, a dawo nan ƙasa ƙasa Tinubu, shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu, to lalle fa takalmin shi ya fi kowa, inda Dr. Usaini ya ce lalle wannan maganar da Aminu J Town ya faɗa gaskiya kuskure ce, to lalle ya fito janye kalamansa, domin dai shi Dr. Usaini ya ce lalle Aminu J Town yana daga cikin mutanen da yake kyautatawa zato, kuma yana ɗauka shi lalle cikakken mai hankali, domin dai idan ba ku manta ba, Aminu J Town wani fitaccen mawaƙi ne a masana'antar Kano wanda a shekarun ba lalle ya yi tashi, inda ya yi waƙoƙi na iskanci kala daban-daban. Kuma kamar yadda Aminu J Town yake kirari ko da wani lokaci yana kiran da kanshi shi ɗan iska ne, ba kuma mutumin arziki ne ba, amma kuma daga baya ne ya tuba, inda ya ce lalle ba shi ba harkar waƙa, domin ya san cewa duk wanda ya kuskura ya mutu yana sana'ar waƙa, to lalle fa idan ya mutu lalle makomashi wuta ne. Shi kuma baya son a ce in ya mutu lalle ya shiga wuta tare da shi da matansa da 'ya'yansa da kuma duk wani 'yan uwansa. To dalilin da yasa ya ce lalle ya daina wannan harkar waƙa. Idan ba ku manta ba, a shekarar da Aminu J Town ya fita ya daina wannan harkar waƙa, akwai wani babban malamin addini a jihar Bauchi wanda ake kira Dutsen Tanshi. A wannan lokacin har sai da ya ɗauki kyautar mota ya ba Aminu J Town, inda a wannan lokacin kuma aka ƙona wannan mota. Duk da haka wannan babban malamin addini ya ƙara ɗaukar wata mota ya ƙara ba Aminu J Town, sannan kuma ya biya mushi umara, wanda a wannan lokaci da dama manya-manyan malaman addini sun jinjina ma wannan mutum, inda aka ce lalle idan wa'annan mutane ana musu irin wannan, to lalle za a samu da dama wasu su dinga tuba suna dawowa hanyar gaskiya, su daina bin wannan harka ta waƙe-waƙe. To amma har yanzu Aminu J Town idan aka yi magana akan addini, abin da ya ga bai gane ba lalle baya yin shiru, kuma baya barin kanshi a duhu, yakan fito ya bayani filla filla. To dalilin da yasa Dr. Usaini ce lalle ya fito janye wa'annan kalamai da ya lalle kuskure ne, bai kamata a ce dinga tsoma bakin abin da bashi sani akai ba, inda wannan Dr. Usaini ya ce inda ana magana ne na harkar waƙoƙi, tunda harkar waƙoƙi da abin da ya shafi na duniya, lalle zai iya fitowa ya kare ƴan uwan shi mawaƙa, amma dai wannan abu da ya shafi addini, a matsayin shi na ba malamin addini ba, kawai dan yana musulmi ko bai yi karatun addinin musulunci ba, to bai kamata ya fito tsoma baki ba. In ko ya fito tsoma baki, to lalle dole ya tafka kuskure, tunda Allah da kanshi ya faɗa cikin Qur'ani mai girma, inda shi Dr. Usaini ya faɗa cewar cikin suratul Isra'ila, inda ya ce lalle akwai wata aya wadda ake kira "Wa laqad karramna bani adama", Allah ya ce a karrama dan adam. To amma kuma kai ka zo ka ce wai kuma takalmin Tinubu ya fi dan adam. Ya ce lalle wannan magana kuskure ne, Dai ku ji cikakken bayani a cikin wannan tasha namu. Za mu sa muku cikakken bidiyon Aminu J Town da kuma shi Dr. Usaini, kowa ku ji irin kalaman da ya faɗa. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka yi share ɗin bidiyon nan, ka yi liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Allah albarka ya sa mashi. Yace inni Abdullahi atani alkitabu waja'alani nabiyya waja'alani mubarakan aina ma kunta. Kai jama'a, nan wallahi ba wancan ba ne, wancan da Allah ya
Wannan topic ɗin da kuka ɗauko takalmi, me kuke so ku isarwa duniya? Me kuke so ku isarwa duniya? In maganan daraja ne, maganan darajar takalmi, darajar kai ko takalmin Tinubu bai fi ka daraja ba. Takalmin Tinubu ma bai kai.
Kashe akalla mutum 30 a wasu hare-haren da 'yan bindiga suka kai a ƙarshen mako a arewa maso yammacin Najeriya. An yi mummunan artabu ne tsakanin 'yan bindigar da 'yan banga a jihar Katsina da kuma jihar Kaduna.
Da ni ji yana cewa wai ya tara manyan Hillani ko a yi abun ga a bar ta'addanci ko ya ɗauki mataki. Kana ji, in kawai kana ka ɗauki mataki, ta'addanci ba mu iya barin shi sai ran da Allah ya kawo abin ga.
Ina magana kake nan?
Sai ran da Allah ya sa Hausawa sun ka yadda sun ka bar kamun mu ga hanya ga banza suna kashe muna ƴan uwa. Sai lokacin nan za mu bar ta'addanci. An kai sasanci muna shiga ko ina, to mu ma mun bar ta'addancin ne.
To yanzu a Najeriya, Hausawa ne kaɗai ke cikin gari?
To, ka ai ko bahillace ya koma gari ya zama munafiki mun ka same shi mu ba mu bari ne, ka san ko.
Najeriya, ya kake gane Bafulatani kai? Waye Bafulatani a gurinka?
Mu a Hillani.
A'a, ya kake gane Bafulatani kai a gurinka? Ya kake gane Bafulatani?
A'a. To ina bahillace har za ka tambaye ni kai ya kai ka gane Bahaushe?
Ni Bahaushe yanzu in ba zuwa ne na tambayi iyayensa ba, na san asalinsa kawai dan yana Hausa, ai ba zan ce Bahaushe ba ne. Haka dan na ga mutum yana Fulatanci, ai ba zan ce Bafulatani ba ne. Tunda yare daban, ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa ba Najeriya. Yarenka da asalinka daban, asalinka daban, yaren da kake magana da shi daban. Shine na tambaye ka, ya akai kake kai, ta ya kake gane Bahaushe har ya cuta, Bahaushen da ya cutar da kai? Ya kake gane shi? Ta wajen yare kake gane shi ko ta wajen fuskar shi, ko zuwa gidansu kake ka tabbatar shi wannan da ya cutar da kai Bahaushe ne? Ya kake gane shi? Ya kake gane Bahaushe?
Ai ka san wani na san shi, na san gidansu, ya zo ya ma abin ba daidai ba, kuma na san yadda zan yi in je in rama. To a'a, zan yi ban ramo ba ko.
Bincike kake kana ganin shi a matsayin Bahaushe ne zalunce ka, ko a'a kawai dan ka gan shi a cikin gari ne?
A'a, kai ko bahillace ya koma gari, in dai munafuki ne muka same shi, kawai kama shi za mu yi. Mu ba ruwan mu, ba mu da wannan kabilanci. Duk ƙaton da a gari in bai muna daidai ba, in Allah ya sa ya kawo ga hannun mu, gaskiya hukunta shi muka yi. Mu ba mu zaɓe, ba irin ku muke ba. Hausawan ku ko suna laihi ba a taɓa su, ba a yi musu komi, amma ɗan bahillace da an haɗu da shi ko ga hanya ne cikin mota ana kan tahiya, sai a kame shi a ce mai laihi ne. Kuma wataƙila ran da yake ko gyaɗa wani bai sata ba, amma sai a kama shi a ɗarme shi a ce ɓarawo na. Mu ba mu haka nan.
Ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa zaman lafiya, ina zuwa zaman lafiya, ina zuwa zaman lafiya, ina zuwa zaman lafiya. Ka yadda ana kashe infomomi?
Na yadda.
Ka taɓa ganin Hausawa sun taso sun ce don me yasa aka kashe informer? Suna faɗa ko suna kashe? A'a, ka taɓa ganin Hausawa sun je sun faɗa ma 'yan sa kai saboda sun kashe ɗan uwansu Bahaushe informer?
To kai tsaya, ba akwai lokacin da an ka kai ku Hausawa ƴan sa kai, sai dai ku tai ku faɗan ma ruga har da mace kashi kuka yi.
A'a, tambaya ne maka. Ina zuwa, Ina zuwa, tambaya ne maka, ka taɓa ganin inda Hausawa suka tashi suka ce saboda an kashe informer ko yarensu ne ko ɗan garinsu ne ba su yadda ba sun kama wani ko sun kashe wani ɗan sa kai saboda an kashe informer?
Ai ka san ko kun ga mai laihi na can inda kuke cikin gari, sai ma a ƙyale shi ba a yi mai komi ba, tunda ba ɗan bahillace ba ne. Amma in ɗan bahillace ne, ko an haɗu da shi yana kiwo ko ga kasuwa, kasuwa na ci, mutane sun yi
Ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa.
Bahillace a Yankin kowa na
Ina zuwa. A'a, tunda sana'ar ku ɗaya, kuma kai mutum ne da kake so ka faɗi gaskiya. Ko za ka gaya mana sunan ina zuwa, ko za ka faɗa mana sunan wani informer guda ɗaya da ka san shi wanda kuke sana'a tare a cikin gari, mu baka kwana 2, in baka ji ya mutu ba, ka tabbatar ba mu ɗaukan mataki. Za ka gaya mana informer biyu da ka sani da inda suke?
Kai wani gari kake?
Ne maka Ni a'a, magana ka faɗa min duk inda informan yake, ka dawo wannan gidan, za kuma ka ji labarin lalle lalle informan nan ba ma kai shi gurin doka za a yi ba, kashe shi za a yi. Faɗa min informer ɗaya daga Katsina, Zamfara, Sokoto da, ina zuwa, da ka sani, ka bani wannan assignment ɗin, ni kuma in baka assignment. Ka bani aiki, ni ma in baka aiki. Ni a matsayina na Bahaushe, a'a, ba ni aiki, ba ni aiki, ba ni wani aiki da zan je a cikin Hausawan da kasan suna ta'addanci, ba ni sunan wasu a cikin gari wanda an ɗaure musu gindi, ba ni sunan ɗaya.
To ai ko mu kana ji, ba gindi an kaɗar mai muna kawai ba yadda za a
yi. Ce maka a'a, ai ka ce a ɗaure ma Bahaushe. A'a, tsaya, tsaya, Najeriya, muna fa magana ta fahimta. Ba ni sunan
Ai ka san baka so mu yi ta fahimta ba ko.
Tsaya, tsaya, na ce ba ni sunan Bahaushe ɗaya informer da kuke sana'ar nan, ka san garin shi, ka san gidansa, mu kuma mun baka kwana 2 zaka ji ba shi a raye. Faɗa min shi.
Amma a yanzu ina abin gada mutum muna sana'an mu da shi, sana'an mu guda, kawai sai in faɗa ma inda yake, ka tai ka kashe shi? To wannan amanan nashi da na ci, a'a, zan yi da shi. Ni ka san ko Bahaushe na, in dai ba makisaci ba ne, muna zanne lahiya, ban so a kashe shi ko. To in an kashe bahillace, rediyo faɗi ya kai komi na ne ballin ka jiya. Amma dai kai wawa ne. To a'a, zan yi in tsaya sai na ƙirga ma mutane kya. To ku mi kuka kashe? Kai ka faɗa ma wani Bahaushe kun ka kashe. Ai kaza ko Fir'auna kake baka ya kashin Dahiru Bauchi, tunda ka san tabban bai taɓa ci ma wani abu ba ko. Mu wallahi Dahiru Bauchi bai ɗaure muna gindi, Allah dai ya ɗaure muna gindi, kuma ƙato ba yadda zai yi. To tsaya, bindiga ya ka kawo muna koko a'a giɗatta ya ka kawo muna?
Bari Roba Roba da Allah ya mai tambaya, maybe Roba Roba yana da magana. Zaman lafiya.
Wala.
Najeriya yana kusa?
To, salamu alaikum.
Wannan topic ɗin da kuka ɗauko takalmi, me kuke so ku isarwa duniya? Me kuke so ku isarwa duniya? In maganan daraja ne, maganar darajar takalmi, darajar kai ko takalmin Tinubu bai fi ka daraja ba. Takalmin Tinubu ma bai kai, ka isa ka je inda takalmin Tinubu zai je? Kai ka isa ka je inda takalmin Tinubu zai je? Inda ake ajiye takalmin Tinubu, aka baka kuɗi ka je gun, baka isa ka je ba, ya fi ka daraja wallahi. Bare takalmin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Wani sako kuke so ku isarwa duniya? Kwanaki an ce iyayen Annabi na wuta, a'a, yau an ce kaza. Wa'annan hadisai, in ma a hadisai kuke ɗaukowa, wani sako kuke so ku isar mana? Mu wa'annan abun muka ce muku muke buƙata. Ba mu iya sallah ba, ba mu iya addu'a ba, ba mu san farillan salloli ba, ba mu san farillan alola ba. Abin da muke so mu sani, yaya za mu bauta wa Allah? Wa'annan ayoyin da kuke nemowa da hadisai, mu ba su muke buƙata ba. Ku koya mana addini kawai, ku koya mana addini. Wanda ba musulmi ba, haba ma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magana ta gaskiya, Amin J Town, kana cikin mutanen da nake kyautata ma zato, musamman a wannan kafa ta social media, sabila da yadda kake harkoki na waƙoƙi a lokacin da kake tashi, kake zamaninka, amma ka ji tsoron Allah, ka tubar wa Allah, kuma kai taubatun nasuha. Sakamakon wasu matasan in zamani ko tashi na zuga su, ko da sun yi tuban ma sai su ƙara komawa gidan jiya, tuban mazuru. Hakan yasa ka ɗauki hanya ta wasiƙa, hanyar da zaka zama sillar taimakawa al'umma. Wannan yasa muke jinjina ma, ko da ma mun gosi 'yan kurakurai, mukan kau da kai, domin zaka duba alkhairan mutum da kuma kurakuran shi. To lalle abin da kuma shafi wannan ɓangare na addini, wato babu ɗaga ƙafa, kuma babu wato ainihin kara, ba mujamala, haka da'awar sunna take. So da yawa kana so kai sa baki a abin da ya shafi addinin Musulunci, kasancewa ka musulmi kadai baya baka dama ka faɗi kai ma ra'ayinka akan addini, domin addini ba ra'ayi ba ne. Tambaya da kake ko bayanai da kai akan cewa menene amfanin kawo wannan magana cewa takalmin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bai fi ɗan adam daraja ba, har kake cewa ma takalmin Tinubu inda ya taka mutum bai isa ya taka ba, kuma kai amfani da wannan kalmar wai ya fi mutum daraja, ka nuna takalmin Tinubu, wanda duk da na san in ka koma ka nutsu bisa kyautata ma zato, na san za a gane cewa kuskure kai a wannan, saboda ga aya sananniya wacce ko marasa karatu sun sani. In ka duba Suratul Isra'i, aya na 70 daidai, Allah da ya ce: "Walaƙad karramna bani Adama." Allah da kansa ya ce mun girmama ɗan adam, amma a ce yanzu har ta kai takalmin Tinubu kake cewa ya fi mutum daraja da wannan kalma. Kuma ina kyautata zaton za ka san kuskure kai, kuma kai gaggawa janye ta. Za ga mai Ibn Kathir al-Dimashqi ya faɗa ƙarƙashin tafsirin wannan aya. Ta haka gaskiya ina ganin akwai haɗari ka dinga yin magana akan abin da baka da ilimi. Shi yasa in ka sauko kuma aya na 36 a cikin Suratul Isra'i din, zaka ji inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa: "Wala taqafu ma laysa laka bihi ilm, inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ula'ika kana anhu mas'ula." Allah ce kada ka so mu magana akan abin da baka da ilimi, ko ka ba abin da ka san baka da ilimi akai, domin ji da gani da zuciya duk ababen tambaya ne ranar alkiyama. Ka san baka da hujja, cewa sai ka nuna cewa lalle lalle sai an yadda da abin da babu hujja sarihi. Nan ga aya, Allah ya ce dan adam Allah ya girmama shi, ya karrama shi. To sai aka ce tunda wanda suke da'awar cewa takalmin Annabi Muhammadu ya fi kowa mukami ko ya fi kowa daraja, sai ka kawo dalili ko ku kawo dalili. Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Duk wanda ya da'awar abu, ka'ida shine zai kawo hujja. To amma mu ga hujja mun kawo cewa Allah ya girmama dan adam. Sai muka ce duk duniya an san ahli sunna ba su da ja, Annabi ya fi kowa daraja. Akwai albarka a jikin manzon Allah, guminsa, yawunsa, jininsa, gashinsa. Domin mun ce a Hajjatul Wada Annabi ya raba wa sahabbai su masa. Kaga duk wannan ba mu da ja. Amma aka ce shin shi takalmi da har wani lokacin datti yana faruwa a ƙasan takalmin manzon Allah bai sani ba, sai ya zo na sallah mala'ika ya gaya masa ya cire takalmin, da shi yake shiga ban ɗaki. Kawai sai mutane su ce wa ai dan ya taka fadar Allah shi ma, to ina dalili? Sai kun kawo hadisi cewa da takalmi ya shiga. Wato wai wanda ba su fahimci waye manzon Allah ba, ba sa son shi a bisa shari'a, wasu na su nuna yanzu sun fi son manzon Allah, suna nuna wata hamasa ta jahilci. Shi sa duk da wannan hadisi ne na 'yan Shi'a da suke jingina Sayyidina Ali, suke cewa law sakatal jahilu Makhtalafan nas, suka ce wai da jahili zai shiru da mutane ba su samu rarrabuwa ba. Shi yin magana akan addini wato bai zama farda ain ba, farda kifaya ne, wani na ɗauke wani. Amma duk sanda irin wani abu ya faru sai ku dinga cewa sai kun yi magana. Sannan ya ƙara kawo wai magana wai ga hadisin da mutane suke ɗaukowa wai an ce iyayen annabi yana wuta, su wannan abu zai amfane su, ba wannan suke da buƙata ba. Wa ya gaya ma abin da kake da buƙata za a faɗa? To in baka san menene hikimar wannan hadisin ba ko karatun ba, to bari a yi ma bayani, tunda kamar tambaya ce kai. Wato wannan hadisin da mutum ya zo a cikin Muslim, in ka duba hadisi mai namba 203, Imamin Nawawi ya yi sharhi akan wannan hadisin da ya zo ke cewa annabi ina mahaifinsa ya mutu a lokacin jahiliya, sai ya ce yana wuta. Mutumin ya juya ya tafi, bai ji daɗi ba saboda mahaifinsa ne, duk lalacewar mahaifi mahaifi ne. Sai annabi ya kira su ya ga bai ji daɗi ba, ya ce ba kai kaɗai abin da ya shafa ba, da mahaifinka da mahaifina suna wuta. To me kayan ne wanda suke da haƙƙi Allah da annabi su sa hukuncin wuta ko aljanna, su ne suka ce yana wuta. To ya za ka kai? Amma sai ka ce wai mun ce, ba mu muka faɗa ba. Ku ji tsoron Allah. Hadisi ne gashi kuma ingantacce, la gubara alai, babu kura akan wannan hadisin. Da haka yan uwa musulmi, abin da nake so ku fahimta a wannan gaban, yana da haɗari, yana da haɗari a ce baka san abu ba kuma ka ce lalle lalle sai kai magana akai. Sannan daga cikin hikimar wannan hadisin ko wannan magana da muka kawo, annabi ya fi kowa son iyayensa, kuma in ya san suna cin ahlul fatara da wasu suke fakewa da shi, ai da ba zai faɗi haka ba. Sannan hadisin fiqhun yana nuna fassarar hadisi da alqur'ani, domin suna tafiya tare ne, ɗan qur'aniyun da ba su da fahimta. Sai mu duba kuma a cikin suratin Nahali aya ta 90 daidai, Allah maɗaukakin sarki yana cewa ne: inna Allaha ya'muru bil adl wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. To kaga wannan Allah yana umarni da ai adalci. To wannan hadisin yana nuna adalcin Allah da kuma adalci irin na manzon Allah. Kaga bai bashi iya mahaifinsa ba, sai mai bayani fa ba kai kaɗai ya shafa ba, har da mahaifina. Allah kuma dama ya ce annabi ka isar da abin da muka aiko shi, kuma wa ma yatiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Annabi bai magana da san rai, ba irin mu ba ne. Annabi yana da fifiko a kafa halittu, amma babu dalili na ilimi, ba wai har ma gage yan bida'a da jahilan musulmi ba suna takalmin fa annabi. A'a, kwantar da hankalinka ya kai jahili. Me dalili? Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. In babu dalili to nahnu atba'u dalil, mu dalili muke bi. Wallahi wallahi illa ce babba a cikin wannan society namu. Yau gashi mutane su fito wai ana kawo aya hadisi bisa fahimtar magabata, wani mutum yana ta ihu wai ba shi suke da buƙata ba, a koya musu tsarki, alwala, sallah. To haƙƙin mu ne? Ai haƙƙin iyayenku ne. Dama haƙƙin yaro akan iyayensa guda uku ne. Na farko, an yi sahiha isma, su inganta mishi suna, sa mishi suna na musulunci mai kyau, kamar yadda aka sama Aminullah suna mai kyau, sunan manzon Allah. Na biyu, an yi wa an yu'allimuhu alkitaba, sannan su koyar da shi Qur'ani, su koyar da shi ma'ana addini. Haƙƙin iyayenka ne. In ba su iya ba su kai ka makaranta ka koya. Wane ne ka ajiye da zai zo ya zauna sai ya koya ma abin da kake so? Abin da Allah yake so ake. Kuma tsarki da sallah din duka ba abin da ko ni ba abin da ban karanta akan tsarki, sallah din ba da wasu maganganu ba. Amma ba a wannan zamanin ba da su kuke buƙata ba, tauhidi kuka fi buƙata. Tunaninka sallah, tsarki shine addini? A'a, tauhidi. Nan za a zo a ce ba a neman taimakon manzon Allah, ku tashi hankalinku. Ma'ana ana nufi fa da Hausa ba a bautar manzon Allah, domin neman taimako ibada yana cikin anwa'ul ibada allati amara Allah biha kulluha lillah. Faman sarafa minha shay'an li ghayri Allah fa huwa kafirun aw mushrik. Ba a roƙon kowa sai Allah, amma ko gaza fahimta saboda wawayen malaman biɗa da tasirin karantarwa ta biɗa da ta yaɗu da al'ada da jahiliya da gargajiyanci cikin al'umma. Da haka ba za mu bari a zo a wawantar da hankalin mutane ba. Ka ji tsoron Allah, ka tuba, ka janye wa'innan maganganun naka, babu alamun ilimi.
An kashe aƙalla mutum 30 a wasu hare-haren da 'yan bindiga suka kai a ƙarshen mako a arewa maso yammacin Najeriya. An yi mummunan artabu ne tsakanin 'yan bindigar da 'yan banga a jihar Katsina da kuma jihar Kaduna. Yanzu haka dai hukumomi sun kafa dokar hana fita a yankin Zangon Kataf na kudancin jihar ta Kaduna. Gade Khalifa Shehu Dokaji ɗauke da ƙarin bayani daga Abuja.
Lamarin ya kasance ne a sanadiyar ɗauki ba daɗi da aka samu tsakanin barayin daji da 'yan sa kai na tsaro a garin Majifa bayan wata walima da aka yi ta bikin ɗaya daga cikin jagororin barayin wanda ake yi wa lakabi da Mai Katifar Mutuwa a ranar Asabar a garin na yankin karamar hukumar Kankara. Bayanai dai sun nuna cewa sun tashi ne daga walimar ne a hanyarsu ta komawa inda suka fito, 'yan bindigar suka riƙa kai farmaki kan ƙauyukan da ke yankin. Wani mazaunin yankin da 'yan bindigar suka harbi kaninsa a yayin harin ya shaida mana cewar 'yan bindigar sun kai harin ne da misalin ƙarfe 3 na rana. Sannan ya tabbatar da jana'izar mutum 22 da jikkata mutane masu yawa, sai dai ya ce suna cikin zulumi. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar ta Katsina, SP Gambo Isa, ya tabbatar da mutuwar akalla mutum 15 daga ɓangaren mutanen yankin da kuma mutane wajen biyar da ya ce sun ji raunuka. Ita kuma daga jihar Kaduna da ke makotaka da ita Katsinan, hukumomi ne suka sanya dokar takaita zirga-zirga a wasu sassan karamar hukumar Zangon Kataf da ke kudancin jihar sakamakon kisan mutane da dama a garin wato Anguwar Wakili. Rahotanni dai sun ce mutum sama da 17 aka kashe, wanda yawancinsu mata ne da yara. Kakakin 'yan sandan jihar, SP Muhammad Jalige, a wata sanarwa ya ce matakin gaggawa da suka ɗauka da haɗin gwiwa tsakanin jami'an tsaro da 'yan sa kai na wannan yanki shine ya takaita asarar rayuka a wannan yanki. Haka kuma ita ma jihar Zamfara, bayanai sun ce akwai 'yan bindiga da suka yi garkuwa da mutum akalla shida a garin Ƙauren Namoda a daren ranar Asabar ɗin ƙarshen mako. Kakakin 'yan sandan jihar, SP Muhammad Shehu, ya tabbatar da faruwar lamarin, sannan ya ce sun samu nasarar kuɓutar da mutum 14 daga hannun fitaccen ɗan fashin dajin nan, Dogo Sule.
To a can Malawi kuwa, 'yan sanda ne suka ce akalla mutum
Wai jama'a, wannan maganar da ake da gaske ne? Takalmin fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya fi ɗan adam daraja? Yanzu ita ce topic ɗin da kuka ɗauko kuka saka a social media kuke yi. Abin da yake damuna shine ban san wani sako ake so a isarwa duniya akan wannan maganar ba. Abin da na sani shi ka sani. Duk duniya Allah bai taɓa halittan abin da ya fi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daraja ba. Haka na san takalmin Annabi na da daraja, hulan shi na da daraja, rigar shi na da daraja, takwabin shi na da daraja, dokin shi na da daraja, iyalan gidan shi na da daraja, wanda ya zamani da Annabi Muhammad yana da daraja, wanda ya gan shi idan shi ma yana da daraja. Abin da na sani, Annabi mai daraja ne kuma dan masu daraja, kuma ya fito daga gidan daraja. Sannan duk wanda yake son Annabi shi ma mai daraja ne. Amma yanzu abin da kuka ɗauko kuke tattauna ta shine takalmi, takalmi, takalmi. Ko abin da al'ummar musulmi ke nema kenan? Oho. Har yanzu 90% na samarin mu ba mu iya sallah ba, ba mu iya wankan janaba ba, ba mu san farillan alo ba, ba mu san sunnonin alola ba, ba mu san mustahabi ba, ba mu iya karatun shiga bayan gida ba. Duk wannan ba matsalar ku bace, ba ita bace abin da ya kamata ku koya wa mutanen ku. Dan karatun da kuke zama ma ku yi da a musulunta yanzu kun daina yi. Malaman addini mun zama malaman social media. Kowa babban burin shi a duniya shine idan ya hau mumbari zai yi wa'azi, in dai zai yi wa'azin awa 10, to yana so ya samu minti 1 da zai yi wani maganan da zai yi trending, saboda dama ba dan Allah ake yi ba. Wani sako kuke so ku isar? A'a, kaskantar da annabin ne cewa takalmin shi bai da darajan, ko kuma menene? Wannan ita ce abin da take damun mu. Ina ruwan mu da wannan maganan? Mu musulmai ne da aka haife mu cikin musulunci. Tun muna yara abin da muka sani shine muka gani a Kur'ani da hadisai shine ba abin da ya fi Annabi Muhammad daraja. Akan wannan muke. Me yasa za ku zo kuna ɗauko mana wasu maganganun da kullum a'a kaskantar da annabin ake so a yi, bai kai ba ne? To wannan maganar da ake mu amfanin me za ta mana? In kai magana a ce kashi da Allah jama'a, da Allah wayannan malaman, da Allah in za ku tsaya ku koya mun mutane addini, ku fahimtar da mutane darajar Annabi Muhammadu, wa'anda ba musulmi ba su gane waye addinin naku, waye annabin naku, su shigo ku yi. Amma wallahi in dai irin wayannan topic din za ku dinga ɗaukowa na kaskantar da annabi ko a kaskantar da wani abu da ke tare da shi ko dan duk fa wannan abun fa ba wai dan wani abu ake ba. A'a, shi dan izala burin shi ya bata wa dan ɗarika ne, dan ɗarika ya bata wa dan izala.
Tunda na gane cewa a kabari Allah ba zai tambayoyin da aka ce za a mun a kabari, babu tambayar cewa me haƙida ta. Na gane riƙe haƙida ko na ɗauki cewa sai na burge wani ko na ɓata ma wani ba aiki na ba ne, ba a gaba na yake ba. Me haka? Wannan topic ɗin da kuka ɗauko takalmi, me kuke so ku isarwa duniya? Me kuke so ku isarwa duniya? In maganan daraja ne, maganan darajar takalmi, darajar kai ko takalmin Tinubu bai fi ka daraja ba. Takalmin Tinubu ma bai kai ka isa ka je inda takalmin Tinubu zai je? Kai ka isa ka je inda takalmin Tinubu zai je? Inda ake ajiye takalmin Tinubu aka baka kuɗi ka je gun, baka isa ka je ba, ya fi ka daraja wallahi. Bare takalmin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wani sako kuke so ku isarwa duniya? Kwanaki an ce iyayen Annabi na wuta. A'a, yau an ce kaza. Go wa'annan hadisai, in ma a hadisai kuke ɗaukowa, wani sako kuke so ku isar mana? Mu wa'annan abun muka ce muku muke buƙata. Ba mu iya sallah ba, ba mu iya addu'a ba, ba mu san farillan salloli ba, ba mu san farillan alola ba. Abin da muke so mu sani, yaya za mu bauta wa Allah? Wa'annan ayoyin da kuke nemowa da hadisai, mu ba su muke buƙata ba. Ku koya mana addini kawai, ku koya mana addini. Wanda ba musulmi ba, haba malam, ai malamai sun tafi. Da yana wahala a cikin azumin Ramadana a ce azumi ya kai 11 kamar rana ta yau, baka ji sama da mutum ɗaruruwa sun musulunta ba. Amma ina nan a social media, har yau ban ga wani mutum da ya je dan wa'azin da ake a masallaci ya musulunta ba. Wa'azi ne kawai za a yi, dan izala ya tsine wa dan ɗarika, dan ɗarika ya tsine wa dan izala, kowa kawai in dai ba haƙi da shi kake ba, kai ba musulmi ba ne. Idan haka yadda kuke da'awar ku haka Annabi yayi, da Sayyidina Umar da Sayyidina Ali, Sayyidina Hamza, Sayyidina Abubakar duk da ba shiga addinin musulunci ba. Annabi yayi wa'azi ne cikin salo, cikin hikima. Laifi kake, ba za a fito ƙarar a nuna maka laifi bai dai a nuna ma kuskuren abin da kanka je ka daina, ba za a tozarta ka ba. Ku koyi yadda ake wa'azi, yadda Annabi ya yi wa'azi ya janyo sahabbai suka zama musulmai, haka ya kamata a ce kuna mana wa'azi. In haka Annabi ya yi wa'azi yadda kuke da ambatan suna da tsinuwa da ashar, wallahi wallahi da sabon nan duk ba zama musulmai ba yanzu. Duk wanda ya ga bidiyon nan ya min sharing, Allah ka haramta min shiga wutar jahannama. Allah ka dawo da shi cikin farin ciki, ka hana shi shiga bakin cikin duniya da na lahira. Allah ka rufa mai asiri duniya da lahira. Allah kar ka tozarta shi daga duniya har lahira. Duk wanda ya min sharing wannan bidiyon, Allah na roƙe ka, ka sa ya gama da iyayen shi lafiya. Jama'a, suna na Aminu Jetan. A last bidiyon da na muku, na gaya muku dangane da mutumin da muke nema ma taimako na abubuwan da yake buƙata, yana musuluntar da mutane, suna buƙatar abin hawa da suke shiga daji suna kiran maguzawa zuwa kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Mun yi nasarar tara kuɗi kamar yadda na gaya muku, naira miliyan 1. Wani ƙungiya suka ba mu naira 100,000, ni kuma da kaina na cika naira 200,000, na siya musu bajar guda ɗaya naira miliyan 1 da 300,000 kamar yadda kuke gani. And then a yau ina zaune, wani bawan Allah ya turo mana wa'annan. Wannan hula ne, in kuka duba wannan guda 10 ne, wannan ƙwaya takwas. Ya ce wannan ya ba mu fi sabilillahi ne, a haɗa cikin kayan da za a ba mu wannan bawan Allah, duk wanda aka musuluntar da shi a bashi hula. Ba iya hula ya turo mana ba, ya turo mana jallabiyoyi, kun ga irin su. Ya turo jallabiyoyi da dama, ga su. Ya turo mana jallabiyoyi, kun gan su. A mota ya turo, na je tasha aka turo, na je na karɓa. Wannan shine jallabiyoyin da wani bawan Allah ya turo mana. Ya ce kan mu faɗi sunan shi, yayi ne dan Allah dan Annabi, sadaqatul jariya, ba wai yayi ba ne dan riya ko da mu faɗi sunan shi. Allah ya saka masa da alkhairi. Jama'a, bari mu ƙara briefing ɗinku wanda ba san ma'anar wannan bidiyon ba. Wannan shine bawan Allah da suke shiga daji suke musuluntar da mutane, wanda daga Disamba zuwa yanzu ya tabbatar mana cewa ya musuluntar da mutum sun kai mutum 2,000. Muka ga dacewar mu taimaka mai dangane da mutanen da ya musuluntar, sukan buƙaci hijabai, wasu sukan buƙaci Alkur'ani, wasu sukan buƙaci littattafan hadisi, littafin da ke koyar da tsarki, koyar da sallah, koyar da wankan janaba. Dole turu wayannan littattafan ne mutanen da aka musuluntar ake ba su saboda su fahimci addinin musulunci. Bawan Allah nan mun saba fitowa muna nema mai taimakon sutura da wasu abubuwa muna kai mai. A wannan karan suka ce suna da matsala abin hawa. Alhamdulillah, kamar yadda kuka gani, har mun sai Bajaj yau guda ɗaya, kuma yanzu muna so mu ƙara siya musu Bajaj guda ɗaya ya zama mashin biyu, saboda wasu ƙauyukan da za su shiga a mashin ba shi kaɗai yake tafiya ba, sukan tafi su huɗu, su biyar, su shida. In Allah ya sa muka mallaki mashin biyu muka ba su, ya isa su dinga 3 in 1 akai suna shiga suna wannan aiki. Sanin kanka ne, kana kwance a gidan iyayenka akan gadonka, in ka ba da naira 10, naira 100, 1,000 ko miliyan ka bayar, aka je aka musuluntar da wani aka bashi wannan, kana kwance a gida zaka samu ladan mutumin da ya je daji ya musuluntar da wani. Wannan faɗin Allah ne. So mu taimaka don Allah, don soyayya da ke tsakaninmu da Annabi Muhammadu. Ni babban matsala ta da yasa nake fitowa nake wannan abun, wuta ne bana so Allah ya sa ni.
Matsayina ɗan adam ajizi mai laifi, ina yin wasu abubuwa ne wanda zan kusanta kaina da Ubangiji na a wannan wata na a Ramadana mai albarka. Duk wanda zai taimaka da kuɗi da zamu sai Alkur'ani ko hijabai ko wasu abubuwa, wannan shine account ɗin mu, Aminu Abdullahi, GT Bank. In kuma zaka taimaka ka siya mana daga inda kake ka turo, wannan number waya ta ce, in ka kira ni direct ni zan ɗauka. Don Allah, don Annabi, in ka san ba maganar taimako zaka yi ba, kar ka kira ni a waya, don Allah. Allah ba mu ikon taimakawa.
Allah albarka ya sa mashi. Yace inni Abdullahi atani alkitabi waja'alani nabiyya waja'alani mubarakan aina ma kunta. Kai jama'a, nan wallahi ba wancan ba ne, wancan da Allah ya tsine wa, mu na mu albarka Allah ya samu. Ci Allah ya samu albarka duk inda nake, duk shi fa duk inda yake, babu wani guri da aka ɗauke wanda bai da albarka. Me ya kawo tsinuwa a cikin shi? To wallahi Jesus ba Annabi Isa ba ne. Wancan Jesus Allah ya tsine mishi, ko kuma wannan Allah bai tsine mishi ba. Kuma kar ku ce babanci ne da ya faɗa. A na karanta Bible in and out, wallahi duk Bible babu wanda Allah ya tsine wa irin Jesus. To kaga ba Annabi Isa ba ne, mu albarka Allah ya sa mishi. Abu na biyu, daga nan gurin yau ya ƙasa, ya lume ƙasa, ya tafi gidan wuta. Shi fa Jesus din fa wuta yayi. Ku duba First Peter chapter 3 verse 19, duba ku gani. Nasu ya tafi, ya tafi wai gidan wuta zai yi wa'azi. Me ya kawo wa'azi a gidan wuta in ba batan basira ba? Me ya kawo wa'azi a gidan wuta? Kai Kiristoci, billahi la ilaha illa hu, ku dawo addinin Musulunci, ku daina biye mu wancan da suke neman musulman da ku. Ƴan uwanmu ne ku Kiristoci, mun yadda cewar ku ƴan uwanmu ne har gobe. Ku dawo ku bi addinin da Allah ya ce ku bi, kada a riƙa yaudara ku. Me ya kai Annabi gidan wuta? Da haka wancan Jesus ɗin da ya tafi gidan wuta, wallahi ba namu ba ne, namu sama yayi. Na haka naku da ya tafi ƙasa, mu namu sama yayi. Wa rafa'anahu makanan aliyya, mu namu Allah ya ɗaukaka shi wuri maɗaukaki, can sama Allah ya ɗaukaka shi, bai limar da shi ƙasa ba. Amma ku Jesus nutsewa nutsewa ba ya kar wai ya tafi wai gidan wuta. Aba jama'a, ya za ku danganta mana wannan? Da haka kamar yadda kuke faɗa ba ɗaya ba ne, wallahi ba ɗaya ba ne. Annabi Isa wallahi bai ba abin da ya haɗa shi da kartar ƙasa, sama yayi. Wa rafa'nahu makanan aliyya, can sama maɗaukaki. Allah ya ce mun kai shi guri maɗaukaki, maɗaukaki ba madannani ba. Kun dannana ku a wuta, a gidan wuta. Me ka wannan? Da haka shine hujja ta bi cewar Annabi Isa daban, Jesus daban. Amma a cikin Bible shi Jesus ɗin wanda aka sa, dan yanzu in Annabi Isa ya dawo ka ce mai Jesus, wallahi ba zai ansa ba, bai san Jesus ba wallahi. Isus sunan shi kenan, Isus. Me haɗa shi da Jesus? An cire E an sa mai J. Turawa dole sai sun karo harkarsa a cikin addinin, saboda sai sun anshi addinin yadda suke so, su sa interest ɗinsu a ciki. Babu wannan a ciki. So ina nuna ma yan uwan mu Kiristoci da cewar duk wani abu da za a taho, wannan ɗan bayani ne na buɗewa ne daga farawa, don daga yanzu illa masha Allah zan ci gaba da bayani akan bambanci tsakanin addinin Kiristanci da addinin Musulunci. Ba wai kuma zan yi wannan don in ci mutuncin Kiristoci ba ne, a'a, mu fito mu gaya wa kanmu gaskiya. Yau kada ka zo sai ka farka far a lahira sai ka gane cewa kai kuskure, lokacin ya yi latti. Amma mu gaya wa kanmu gaskiya. Me abin burgewa in na zagi Kirista? Babu, addinin na bai koya maka. Me abin burgewa in na zo na nuna ma Kirista ba kowa ba ne shi? Babu abin burgewa a ciki. Amma in gaya mar gaskiya cewar addinin sa ba addinin Allah ba ne. Inna addini inda Allahi islam, lalle addini a gurin Allah shine addinin Musulunci. Bari in ba ku wani ƙaramin misali tukuna kafin in ci gaba a cikin wannan shafi. Akwai FF Bruce, wani babban malami ne a harkar Kiristanci. Kai browsing sun duk wanda na faɗi, ku riƙa browsing sunan ku gani ko ku nemi littattafan su. A littafinsa Where is God ya yi wani magana wadda ni ina da ansarta, amma wallahi tallahi duk Kiristan da ke farkon duniya zuwa ƙarshe wallahi bai da ansarta. Ga ta kuma zan faɗi. Duk Kiristan da ke farkon duniya zuwa ƙarshe wallahi bai da wannan ansa, amma wallahi Musulmi wani muke da ansarta. Kuma Kirista ne dan uwanku, kafin ya ma bar Kiristancin ya koma, ok, ba Kiristanci ba ne ba, ya bar Trinitarian ya koma Unitarian. Ga wanda bai sani ba, Trinitarian su ne wannan Kiristocin wanda suka ƙirƙiro daga baya, suka ƙirƙiri Allah uku. Unitarian Christian su ne wanda suka yarda da Allah ɗaya. Zan zo zan ƙara bayani a shi ma akan wannan, wanda suka yarda da Allah ɗaya.
Amma Kiristoci ne, akwai wanda suka yarda da Allah uku, to suna da bambanci a cikin addini. To shi da Trinitarian ne ya koma Unitarian. FF Bruce ya yi wani littafinsa mai suna Where is God? A shafi na 123, ka duba abin da ya ce. Ya ce ina duk ina Allah? Ya ce duk wani Allah, tun da program ɗin da Hausa ne, sorry, duk wani Allah da ya nuna shi da bai nuna shi Allah ba ne, ba Allah gaskiya ba ne ba. Ina so ku saurara. Duk wani Allah da bai nuna shi Allah ba ne, ba Allah gaskiya ba ne ba. Ya duba a littafi, ya shiga kame kame, babu inda Jesus, babu inda Annabi Isa ya ce shi Allah ne. Yaya zai bi Allah da bai gaya mashi shi Allah ba ne ba? Babu dalili. Ya ce ba dalilin da zai bi Allah da bai gaya mashi shi Allah ba ne. Amma yana magana ga dukkan wani addini a duniya, duk wani Allah da yake jin shi, yake ganin shi Allah ne a addininsa, in bai ce shi Allah ba ne, ba addinin gaskiya ba ne. Mu ko muna da ansa shi, wallahi guarantee muna da ansa shi. A ka duba a cikin Qur'ani, sura ta 20 aya ta 14, Allah ya ce: "Innani ana Allahu la ilaha illa ana fa'buduni wa aqimus salata lizikra." Mu kaga muna da wannan ansa. Yace: "Innani ana Allahu", lalle ni ne Allah, la ilaha illa ana, inji Allah, babu wani Allah sai ni, fa'buduni, ku bauta mu, wa aqimus salata lizikra, ku tsaye da sallah domin tunawa da ni. Alhaji, duk wanda zai ba da ansa irin wannan, wallahi babu irin wannan. Kowane addini ka ɗauko, babu kalma. Shi sa Qur'ani ya zama daban, ya zama abin sha'awa. Maganganun Qur'ani abin sha'awa, Alhaji. Wallahi lazi, duk inda aka haɗa kalma da kalma, wane ka zo ka ba da ansa, wallahi duk inda ta Alqur'ani ta fito, wallahi ta rufe ta kowa. Innani ana Allahu la ilaha illa ana fa'buduni wa aqimus salata lizikra. Ina so na ba challenging din duk wani Kirista na duniya, da ba ma ku iya na Najeriya ba, na Afirka, duk wanda ke da ansar da zai ba Bruce, FF Bruce, inda Allah ku da kuke bauta mawa ya ce ni Allah ne, a bauta mini. Wallahi tallahi ba ku da shi, wallahi ba ku da shi, ba ku da wannan ansar. Wallahi dan uwan ku Kirista ya wannan tambaya, wallahi ba ku da ansar. Da na shiga website din shi, na ga mutanen ma musulmi akwai ƙasar inda muke da Allah ya buɗa mana abubuwan da yawa. Na ga ana ta tura mashi qul huwallahu ahad, qul huwallahu ahad, Allahu samad. Ita ma ansa ce. Nuna wa research ga ansar da na bashi: innani ana Allah la ilaha illa ana fa'buduni wa aqimus salata lizikra. Wallahi tallahi, Kiristoci yan uwana da kuke bin wannan shafi, kuke kallon wannan, ku bi yan uwanku fastoci, ku ce su ba Bruce ansa da Allah a cikin Bible. Wallahi babu ita, wallahi babu ita. Kuma in kun isa, challenge ne na ba da, ku ba Bruce dan uwanku ansa. Ku je inda allolin ku suka ce mu Allah ne, ni inda ya ce Allah, Allah da, Allah Uba, Allah Ruhi mai tsarki, mu alloli ne, ko inda Annabi Isa ya ce ni Allah ne. Bari mu ba Bruce ansa yanda ya challenge da addinin duniya ya challenge. Dan uwanku ne Kirista, da addinin duniya ya challenge. Ku duba littafin sa, ku ba shi ansa dan Allah dan Annabi in kun isa. Ban ɗauke mu kowa ba, ku ba shi ansa inda ita. Wallahi babu ita, in dai a cikin wannan littafin ne, wannan littafin wallahi babu ita. Ina da maganganu da yawa, amma lokaci ne ba zai banni ba. Akwai maganganu akan yadda nake ganin waɗansu suke zuwa suke ce nunawa, kamar shi wannan Pastor Azaman din. Na ga wani bidiyo da yake nuna wai addinin mu, wai annabin mu ya yada addinin mu da ƙarfin takobi. Kai, to zan ɗauko babi akan wannan bayanin, zan zo zan ɗanɗana maka kaɗan daga ciki yanzu. Addinin Kiristanci bayan ya fita daga hannun mabiya Annabi Isa na asali, ya dawo irin naku 'yan Trinitarian, 'yan Trinity. Tun da ake a duniya ba a taɓa mutanen da suka je suka kashe mutane da suke cikin addinin su don ba su yarda da aƙidar su ba, ba a taɓa yi ba tarihin duniya. A wata 6 aka kashe mutum 3,600 da wani abu, a wata 6 kaɗai. Ƙona su aka riƙa yi. In ƙarya nake, ku bari zan ba kai, bari ba ku tun daga shekarar tun daga 4th century sanda aka ƙirƙirin Trinity ta tabbata zuwa almost 18 to 19th century, ba a daina kashe 'yan Unitarian Christian ba, Kiristocin da suke cewa Allah ɗaya ba, ba a daina ƙona su ba. Har wajen 19th century ana kashe su. Bari ba ku misali da Allah, duk mai Google ya buɗe ya duba. Ka duba Michael Servetus. Michael, zan sa muku sunan shi yanzu a ƙasan kwamfuta. Michael Servetus, Michael Servetus Kawai kuma a lokacin da Michael Servetus yake, na ɗaya mai ilimi ne, likita, yana da ilimuka da yawa, sannan babban fasto ne. A wannan zamanin da Michael Servetus yake, babu wani mai ilimin Injila irin tashi, babu mai ilimin Bible irin shi, babu. Yana cikin top 10 da ake da su a duniya. Ga ilimi, ga sani. Ya fito ya ce kai, shi fa aqidan nan ta Allah uku ƙarya ne. Da Trinity ya ce ƙarya ne, ya ce Allah ɗaya ne. Duk inda za a fita aka fara rugumutsi da shi, aka fara rugumutsi da shi, aka Roman Catholic Church suka declare ɗinsa akan a kama shi, ya falle ya gudu.